Musamman idan kai ɗan Nijar ne. Bidiyo ne na wani matashi, ko in ce wani lattizo da ya kasance ya fito daga wata ƙasa ta waje zai koma ƙasar shi Nijar. A lokacin ne sai ya tsaya yayi wannan bidiyo wanda jan hankali ne sosai ga duk wanda zai saurare shi. Mu saurara.
Abbas ɗan baya cikakke da hakan gana kuka yi ta bura uba ga ku ce wa mutane an ci gaba.
Wallahi.
Allah ya ɗebe mun ga ci gaba albarka Mala Abbasi. Hai, wallahi mutane ku ji tsoron Allah.
Kai ni ma bare.
Yanzu hakan ga Abbas, hakan gana mutum kuka fi kun ka biyo cikin abin ga kun kai tsaye Abbas. Muka ta rikici, muka ta bura uba da ku Abbas, kuna haɗin an ci gaba. Yanzu hakan ga kai an ci gaba na yanzu haka. Eh? Wai misa kuke ɗiyan baya? Eh? Wanga ci gaba, Allah Ubangiji mun bari da Allah, Allah Ubangiji karya muna wanga bakin mulki. Allah shi karya muna wanga bakin mulki. Allah shi karya muna wanga bakin mulki.
A cikin bidiyon shi kun shi ya nuna cewa sauƙin da ake cewa an samu ashe babu shi ko kaɗan. Sannan zuwa ƙarshe ya nuna cewa, ko in ce ya yi addu'a inda yake neman Allah ya nuna musu ƙarshen baƙin mulkin da ake ciki yanzu kamar yadda ya faɗa. Shi dai wannan ya kasance ne ya fito daga wata ƙasa zai shiga cikin Nijar, sai ya zo daidai iyakar Benin da kuma Nijar, wurin da wajibi ne mutum sai ka shiga cikin wannan jirgin ruwan kafin ka iya samu ka tsallaka. Ko dai ya kasance ka fito daga wata ƙasa ka biyo cikin Benin za ka shiga Nijar, ko kuma a'a za ka bar Nijar ne ka fita wata ƙasa alhali kuma sai ka biya ta Benin, to wannan wajibi ne ya kasance ka shiga cikin wannan jirgin ruwan, duba da cewa an rufe hanya ta sama, babu damar kuma a biya saman watan gada da ya kasance yanzu an aza motoci ne da sauran abubuwa, an rufe ta saboda tsaron ƙasar Nijar. To a lokacin ne sai ya ɗau wayarsa inda ya yi wannan bidiyo, inda a ciki kalaman da yake faɗi abubuwa ne wanda ɗan ƙasa bai kamata a ce ya faɗe su ba. Musamman wanda ya kasance ya baro ƙasar waje ya yi wajen shekara nawa a can, zai zo cikin gida sannan kuma ya tsaya yana irin waɗannan mummunan kalamai akan shugabannin shi, akan ƙasar shi Nijar. Yau kai da zaka shiga cikin gida, me naka na ɓata gida? To abin mamaki, kamar yadda wasu daga cikinku suka fara hangowa, yana shiga cikin Nijar ba da jimawa ba sai aka samu labarin cewa ai an tura mishi wajen mota bakwai na jami'an tsaro sun tahi haccan gidansu suka kama shi bisa ga wannan bidiyon da ya kasance ya aikata, wanda izgili ne da kuma rashin godiya da kuma tozarta ƙasa da ma shugabannin nan mu masu albarka na yanzu. Kuma ko dama ko da bai kasance an kama shi ba, tabbas ne da yawa sai sun nemi da cewa a kama shi. To tun kafin mutane su yi magana, wannan bidiyon nashi ya kasance ya kai hannun jami'an tsaro, sannan suka yi amfani da fasahar su har suka iya zuwa a can gidansu domin su kama shi. A nan sai mu ce muna jinjina ma jami'an tsaronmu na ƙasar Nijar, duk da cewa bidiyo ne gashi simple da aka yi shi, amma har suka iya gane wurin da yake, har suka iya zuwa a can aka tura mishi wajen mota bakwai domin su kama shi bisa ga wannan aikin da ya kasance ya yi. Sannan za a yi mishi hukunci ne daidai da abin da ya aikata. Wannan rashin godiya ne wa ƙasa, wannan yana daga cikin abin da ke ɓata sunan ƙasa, ya kasance baka san irin ƙoƙarin da shugabanni suke yi ba domin gina ƙasa, domin kare ƙasa, amma kai ka zo wajen shekara nawa babu ka cikin watan ƙasar, kana nan daidai iyakarka da watan ƙasar, wai sai ka fito da wayarka kana bidiyo kana fara tozarta ƙasarka, har ma ka yi addu'a cewa Allah ya nuna.